A shekaran jiya da jiya ne wasu gidan jaridu a kafafen sada zumunta suke faman yawo da hoton ita saurayin na Fatima Mai Zogale, inda suke cewa ya fara kokawa akan ganin canji daga ita Fatima Mai Zogale, inda har zuwa yanzu babu wani takamaiman bidiyo ko audio da shi saurayin nata ya fitar wajen wannan bayani da su kafafen jaridu ke yawo da shi ya. To har zuwa dai yanzu babu wani takamaiman bayani daga shi saurayin na Fatima Mai Zogale, kawai dai suna masa ƙage ne ko kuma mu ce sheri. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV ita ke watsa waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Har yanzu babu wani takamaiman audio ko bidiyo da ya fito daga shi saurayin na Fatima Mai Zogale, kawai 'yan gidan jaridu ne suke soki burutsu na buga labarai waɗanda ba su da tabbas kuma ba su da inganci. A ɗayan ɓangaren kuma, gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa nan da kwana 3 za a kawo ƙarshen matsalar man fetur da ake fama da ita a Najeriya. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya ne dai tsadar matsalar man fetur in ta yawaita a cikin Najeriya, musamman ma a cikin arewacin Najeriya, inda ake fama da ƙarancin man fetur da kuma tsadar man fetur. Inda sai da litan man fetur a wasu gurare a cikin Najeriya ta kai har kimanin naira 2,500, wani wuri 2,000, wani wuri kuma 1,500. A gidajen mai kuma ana sayar da ita akan farashin 1,200 da 300. Gwamnatin ta Najeriya ta fito ta ayyana cewa za ta kawo ƙarshen matsalar man fetur nan da kwana 3, ko ina man fetur zai yawaita, amma zuwa yanzu ba su ba da farashin da za su bayar da man fetur in ba. To kada ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, ka daure ka mana subscribing, kai mana share a tashar tamu mai farin jini.